Jaridar Le Courrier take cewa da shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya ware yunƙurin tantancewa da wata kwangila da anka bayar da ga 'yan kwangila ta gina bututun man fetur Zinder-Torodi. Jaridar ta ci gaba da cewa da kimanin miliyon 610,000 ne wadda gwamnati Isufu ta bayyana cewa da za a gudanar da wurin shimfiɗa bututun man fetur na Nijar zuwa ƙasashen ƙetare. Jarida ta ci gaba da cewa da ƙin yarda shi ya saka waɗansu ke ganin akwai cuwa-cuwa a cikin wannan lamari, irin shi ya saka shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya ba da umarni da wata kwamiti da ta binciki wannan kwangila sai ta gano inda ta ƙumsa. Jaridar ta ci gaba da cewa da a ranar 22 a watan Ut ne wanda ya kamata kwamitin ta fara taronta na farko, amma taron ya faskara, ko mi ya saka oho. Idan kuna buƙatar labarai na Nijar da kewayenta, sai ku danna mana kalmar abonner. Idan wannan bidiyo ya birge ku, sai ku danna mishi kalmar like. Wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent tana ƙoƙarin kawo muku labarai ingantattu.
Ga wadda ni kawo muku sai kun ba labaran su suke.
Tallacen a kyauta shiga kundi labarai da ɗumi-ɗumi
Assalamu alaikum, barkanku da zuwa. Shin kuna neman tasha wadda za ta riƙa kawo muku labarai da ɗumi-ɗuminsa, musamman labaran da suka shafi Nijar da gewayenta? To kuwa me zai hana ku garzo babbar tashar mai suna Mike Labari? Ba ku san yadda za ku yi ku samu tashar mu ba? Abu mai sauƙi, ku ɗauki wayarku, ku shiga cikin YouTube, ku rubuta Mike Labari kamar yadda kuke gani a nan. Yauwa, ga dai tashar nan, sai ku garzaya a ciki. Muna nan muna jiran ku, sai kun zo.